Muna 25 ga Ramadan 445 Hijiriya, kuma 4 kenan ga watan 4 2024, a nan anguwar Riyal a wannan masallacin Juma'a. Muna roƙon Allah ya ji kan wanda ya kafa wannan ƙungiya ta Izala, a Sheikh Ismail Idris. Allah ya ji kan iyayenmu da sauran malamanmu, Allah ka musu rahama. Muku Allah ya sa mu cika da imani. Wannan zafi Allah ya takaita mana, Allah ya ba mu damuna mai albarka. Sauran jagorori ina musu addu'a, Allah ya dora su akan daidai. A yi haƙuri da makara da muka yi, duk da an ce an yafe. Kusa abu ya zo ƙarshe sai a hankali ko. To Allah ya ce muke mu. Muna nan cikin Suratun Nahli. Ana muka kwana?
Aya ta 20 daidai.
Wa 20 da dai?
21.
Wa 21, za mu tashi 22 ba?
Na'am.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. إلهكم إله واحد. فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
Aha, Ubangiji ta'ala yana magana akan waɗannan mutane masu kangara. Bayan Allah ya yi magana waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, ba sa halittan komai, su halittansu ake, hasali ma su matattu ne, ba rayayyu ba ne. To shine a yau Allah ya ce ilahukum ilahun wahid. Abun bautar ku abun bauta ne guda ɗaya, ma'ana abun bauta da gaskiya guda ɗaya. Domin la ma'budu bi haqqin illa huwa subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Wa huwa al-ma'budu fis sama'i al-ma'budu fil ardi. Ma'ana Allah shi ake bauta ma a sama, Allah shine abun bauta kuma a ƙasa. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Tsakanin sama da ƙasa da akwai wani Allah bayan wannan Allah da an yi yaƙi. Allahn sama da Allahn ƙasa, ai Allahn ƙasa ba ba haka ba. In yayi ruwan duwatsu ya rikirkito kankara ba narkarwa, ai za a sha wuya. To amma da ke Allahn guda ɗaya ne, huwal mudabbiru li jami'il umur. Allah yake juya dukkan al'amura, ba wanda ya isa ya ce masa komai. Ai Fir'auna ya ce shi Allah ne ko ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi. Ban san kuna da wani Allah ba in ba ni ba. Daga baya ya ce ana rabbukumul a'la. Sai Allah na gaskiya ya kama shi, fa akadahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. To babu wani abun bauta da gaskiya jama'a in ba Allah ba, shine ilahukum ilahun wahid. Falladhina la yu'minuna bil akhirah, waɗanda ba sa yin imani da ranar tashin alkiyama, ma'ana kaman ba su yadda za a yi tashin alkiyama ba. Duk wanda kaga baya so a yi tashin alkiyama, bai yadda da ita ba ne, bai shuka abu mai kyau ba ne. Innal ladina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya wa tuma'annu biha wal ladina hum an ayatina ghafilun. Ba waɗanda suka yadda da rayuwar duniya su ne ba sa yadda, ba sa so a yi batun tashin alkiyama. Amma mumini ya san tabbas ba wani damuwa, in ya mutu ya je da imani shine babba kawai. To falladina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkira, zuciyarsu tana cikin kyama da ƙi da gudu, waton ga abin da ake gaya musu na bauta ma Allah shi kaɗai da zuwa ranar tashin alkiyama. Wahum mustakbiruna, kuma suna masu girman kai. Daman girman kansu wajen bautan Allah shi kaɗai ne. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. In an ce ku bautata ma Allah shi kaɗai, sai suna girman kai, za mu bar Allah mu ga wani mayaki mahaukaci? Allah ya ce bal ja'a bil haqqi, manzon Allah ya zo da gaskiya, Qur'ani gaskiya ne. Suka ce ya za a yi dukkan mu mu taru ka haɗa mu akan Allah ɗaya? A ja'ala al alihata ilahan wahida, Kabilan Banu Kainuka, Banu Sa'sa'a, Banu Nadir, Banu waye, Banu waye, dukkan akan Allah ɗaya. Inna hadha la shay'un ujab. Wannan abun mamaki ne, mu ba mu yadda Allah guda ɗaya ba. Kaga wannan bata ne aiko. Mu kuma mun yadda Allah shi ɗaya ne, ko mun yadda shi yake biyan buƙata. Duk wanda kuma yake da wani Allah ba Allah ba, to ya je ya biya masa buƙata mu gani. Kaga babu. To qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun. Shi yasa in kana so a yi rigima da kai, kai wa'azin tauhidi. Kun gane? Duk malamin tauhidi ana rigima da shi. Kuma abin da ake jaddadawa a duniya kawai shine tauhidi. Yab'asu Allahu ala ra'si kulli mi'atin man yujaddidu laha amra diniha. Manzon Allah ya ce duk bayan shekara 100 Allah yana tada wani malami ya sake sabunta addini. Ba dan addinin baya nan ba. Duk bayan shekara 100. Sannan ya zo ba fiqihu zai tayar ba, ba hadisi zai tayar ba, ba ilimin luga zai tayar ba, ba sira zai tayar ba, tauhidi ne kawai. Amma ita saboda duk ƙwarewanka a tauhidi, duk ƙwarewanka a fiqihu da hadisi da mustala da usulul fiqihi da komi da komi da komi, in ka faɗi a tauhidi kayi warwas. Kun gane ko? Saboda duk annabawa sun haɗu akan tauhidi, amma a shari'a ba su haɗu ba. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Isa annabi ya ce nahnu ma'sharal anbiya'i ka bani allat, kamar ƴaƴan kishiya muke mu annabawa. Ma'ana aqidar su ɗaya ne, shari'ar su daban-daban. Kun gane? Annabawa la ilaha illallah, Nuhu rasulullah, Ibrahimu rasulullah, Salihu rasulullah, Hudu rasulullah, Musa rasulullah, Isa rasulullah, Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Amma shari'a ta annabi Nuhu daban, ta annabi Ibrahim daban, ta waye kaza, ta annabi Muhammadu daban, amma aqidar su da ya ce. Kaga aqida, duk aqida ko suke jaddadawa. Wallahi tallahi, idan mutum zai na kwana a ƙauyen ƙayau, yana da aƙida mai kyau, yana da tauhidi, zai shiga aljanna lafiya ƙalau. Idan mutum zai na kwana a cikin Ka'aba, ba shi da tauhidi, sai ya shiga wutar jahannama. Kun gane? To tauhidi akwai sama da shi ne? Shi yasa ranan kiyama za a sa masu tauhidi free aljanna, kamar yadda hadisi ya nuna, da aka lissafa yawan mutanen mutum biliyan 4 da miliyan 900 masu shiga aljanna free ba hisabi, kuma dukkansu masu tauhidi ne zalla. Biliyan 4 da miliyan 900, kaga ya fiye rabin mutanen duniya ne yanzu kenan. Zai zama mutum biliyan 8 da motsi kuke da shi. Wa'annan fa free, saboda me? Tauhidi. Ai da yardar Allah jama'a, in aka kewaya za a gan mu a ciki. In Allah da dukkanmu nan ya ga mu tsulum, sai mun zo muna karkarwa, za a yi hisabi a ce kai da Allah ko ƴan dare da ku wuce. Sai mu ce ya ubangiji mu mun gode maka. Sai mu ce kai tsaye kafin waɗanda an ta fama da su sun yi niganci, an ta kokowa da su, su kuma a yi hisabi a ce kuma ku wuce da rahmar Allah. Ai ka san kasan farko dai yafi. Yasa aljanna ma zuga biyu ake, Allah ya samu a zugar farko. Awwalu zumratin tadkhulul jannati ala suratil qamari laylatal badr, summa allati taliha ala surati kawkabin durriyin. Zugar farko da za ta shiga aljanna, kowa fiskarsa ya fi hasken farin wata daren 14. Idan wannan zugar ta shiga, zuga ta biyu ita kuma kowa hasken fiskarsa ya fi farin tauraro mai haske. Shikenan zuga kashi biyu ne za a shiga, ba fa zuga irin ta yan kalare ba. Mun gane jama'a? To su wa'annan idan aka ce Allah ɗaya, sai a ta rigima. Dukar a kuskura a ce Allah ɗaya, an fi so a ce Allah kuma a ce akwai wani. Zan samu sa'a ta dalilin wane, zan yi rabauta ta dalilin wane, baka yi sauka roƙi Allah ba sai ka je ta dalilin wane. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce kowa ya roƙin, kowa yana da dama.
Ya ce maka to ai baka saka je wajen sarki ma sai an ma iso, don haka wajen Allah ma sai ka bi ta wajen wani malami. Wata ma kafi malamin a wurin Allah kai. Ko ba zai yi haka ba? To kaga wannan duk bata kai lokaci ne, in ba ka bi wajen sa ba Allah ba zai karɓi addu'anka ba. Shi awa. Ko za ka yi istikara, wai baka saka istikara ba sai dai ka je malami ya ma ba su iya faɗa wa istihara wai. Wanda manzon Allah kuma koya wa sahabbai yake istikara kamar yadda yake koya musu Fatiha, ba shi yake musu ba. Inda cancantan yi ne da annabi sai yi wa mutum. Amma annabi yana koya musu istikara, amma sai ka je wajen wani aljigabar ta malam, ni ne ana so a mun istihara, to kawo zabi uku da kaje huɗu da 25,000 da waye da waye, to je ka sai bayan kwana 3 ka dawo.
Goro guda bakwai fara.
Wai da goro guda bakwai manya manya, Allahu akbar, shegul mala. To kaga ai sai dan huta ai ko a gane ya zo, amma istihara ya ga kaza, ya ga kaza, ya ga kaza. Wani ya munna ba baro ka tafi kasuwan kai ka ta ihu, wata nan za ka yi kuɗi. Wani ya munna ma kaza, amma kaga ba haka aka ce istikara ba. Aka ce shi istikara tashi ake aina fila raka'a biyu a yi addu'ar istikaran, Allahumma inni astakiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa an menene menene har zuwa ƙarshe. Ka faɗi buƙatar abu biyu ne watakil, waccan budurwar fara da waccan tsoho da waccan bakar, dukkan su kana neman su, kana son wannan, kana son wannan, ko baka da ƙarfin yin mata biyu. Sai ka je ka gaya wa Allah zaɓi, ya Allah ga wannan farar, in ita ce alheri a rayuwata da addini na da ƙarshen al'amari na, Allah ka juyo da fiska na kanta, ka juyo da ita kaina. In ya Allah ba alheri, ka juyar da ita daga gare ni, ka juyar da ni daga gare ta, sai ka dawo wannan. To ba wacce ka ji ka fi so ita ce Allah ya karɓa ba. Daman kafin nan ma akwai wacce ka fi so ai. Nitsuwa ne. In kai ko da ka ji ka fi son wani, amma sai ka ji kuma ka fi nitsuwa da wannan, to nan ne abun yake, sai ka ɗauke ta. Kun gane? Ko makaranta za ka shiga, ina son medicine, ina son law, Allahumma in kunta ta'lamu anna law sharran li fi dini, waye waye wa aqibata amri, fasrifu anni wasrifni anhu wa qadir li alkhayra haythu kana. Sannan wannan ma haka, kos ɗin da ka ji ka fi nitsuwa da shi, to ka yi shi a nan alherin ka yake. Idan kai istikara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kai kaman bakwai, ka ji abin ya ruɗe ma, aka je ka sai ka samu mutanen da kake zaton mutanen kirki ne, mutum ɗaya, biyu, uku, ka shawarce su, shawarin da suka baka sai ka ɗauka shi ne daidai. Akwai wani abokinmu yana nan, watakila zai iya ji na in yana sauraron mu. Yana neman wata da fara da baka, shi sa ɗazu ne misali da su. Wallahi malam sai da ya istikaran ya gama ya ce, amma ya Allah kar ka manta da faran nan. Na ce ka zaɓa kawai yanzu, ba wani ka zaɓa yanzu, ba wani istikara wannan abu. Ya Allah kar ka manta da faran nan. Ya zaɓa kenan. Ashe bai ba wa Allah zaɓi ba kenan. In ka ba wa Allah zaɓi sai ka bar mishi lamarin shi. Kun fahimta jama'a? Ta. Ba fa an cewa malamai ba su da kiba ba su da daraja ba ne, amma duk wanda ya cafki hakkin Allah to komin malantansa ba shi. Duk wanda ya cafki hakkin manzon Allah komin malantansa ba shi, dan bai kai manzon Allah malanta ba. Ba kuma haƙƙin da ya kai na Allah. Duk wanda ya ce ba za ka samu abu ba sai ka biyo ta hannuna, wallahi ba gaskiya yake ba. Shi kuma hannun waye biya samu? Ha? To kuma kafin a haife shi waɗanda suka samu ta hannun wa suka samu? In ya mutu kuma a hannun wa za a samu? Ha? Amma ya halatta na ga mutum ina zata masa kirki da Allah wani sani addu'a, la'alla yayi Allah ya karɓa, wannan kuma daban. Amma cewa sai ta hannuna kai dinwa, ba wani wanda ya isa ya ce sai ta hannunsa za a samu kaza jaba. Allah ya ganar da mu. Na'am.
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين.
A'a ba komi, tabbas annallaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Allah yana sanin abin da suke boyewa da abin da suke bayyanawa. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bih wa man huwa mustakfin bil layli wa saribun bin nahar. In ka bayyana magana, Allah ya sani. In ka ɓoye ma Allah ya sani.
Mu ne yanzu sai ka tsaya da mutum kana ta zagin sa cikin zuciya, kana masa yaƙi, ya ɗauka lafiya kuke zaune da shi, amma shi Allah ya san duk abin da kai. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Wato Allah ya fi kusa da ilimin Allah ya fi kusa da kai fiye da wannan jijiyar da ke cikin jikinka nan. Kai in kai niyan abu ba kai ba, an rubuta ma lada. Yanzu wani kawai yana zaunen nan ya ce wallahi da yana da kuɗi da ya gina masallaci, to ranar tashin alkiyama ladan masallaci cikakke ya samu. Ya inda gaske ya faɗa a zuciya shi. Wani yana tafiya da manzo Allah ya ce wallahi ya rasula, yau da ina da kuɗi ya kai dutsen Uhudun nan, duk zan kyautar, sai dai abin da zan biya bashi kawai. Annabi ya ce Allah ya baka lada. Kaga ai bai ba niyya kawai mai kyau. Mun gane ta? Amma kuma mafi rinjayen mu, wani in yana cikin talauci ne za ga yana da niyya mai kyau, in yayi kuɗi kuma sai niyyan ta fara canzawa ko? To Allah ya ba mu ikon tabbatuwa akan niyya mai kyau. La jarama anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linu innahu la yuhibbul mustakbirin. Allah baya son masu girman kai. Menene girman kai? Na farko shine ture gaskiya. A gaya ma gaskiya ka kibi, kana da girman kai. Na biyu shine rena mutane. Kowa bai kai ba sai kai. Ko a majalisa ake hira, kowa yayi magana tashi banza ne, kai kaɗai ne mai iya magana. In an zo karatu, kowa jahili ne, kai kaɗai ne malami. In an zo a sarauta, kowa ba kowa ba ne, kai kaɗai ne mai sarki. In an zo a ra'ayi ana ba da shawari, ra'ayin kowa banza ne, naka ne kaɗai ra'ayi. Komi kai ne, kai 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 ne. A'a, ka kai manzon Allah ne? In an zo za a yi shawari, ya wani ya ba da shawari, wannan ma ya daga, sai da Allah ya ce wa amruhum shura bainahum. Kafirai za su shigo garin Madina su yaƙi Madina. Aka zauna aka yi shawari, Salmanu ɗan Farisa ne shi ya ba da shawarin, ya ce a yi gololo a kewaye Madina kar kafirai su shigo. Aka ɗauki shawarin, ba shawarin Annabi ba ne. Manzon Allah matarsa mata ba shi shawari ya ɗauka. Mutane ku yi aski, suka ƙi. Ya shiga gida ya ce mata za su halaka. Ummu Salma ta ce me ya faru? Na ce su yi aski sun ƙi. Ta ce a kwantar da hankalinka, bari in baka shawari, fita ka ba wa wanzami kanka kawai. Ya ce na gode, ya tafi ya ba wa wanzami kansa, sai kowa ya ba da kansa ana mar aski. Mace bata kai ta ba da shawari ba, ɗanka bai kai ba da shawari ba, makwabcinka bai kai ba da shawari ba, abokinka bai kai ba, ra'ayinka kai kaɗai sanda kawai. Wani irin mutum ne shi wannan mutumin? Ya zama alimul gaibi wa shahadati kenan? Ya san komai kenan? Yanzu Allah jama'a dukkan mun nan akwai wani mutum guda ɗaya da ya san komai cikin abin da muka sani a nan? Yanzu wannan wayar za ta iya hauka cewa wani ɗan yaro ko hula bayi da shi, wata kalshi zai gyara ta, mu kuma da manyan rigunan mu muna kallo. Waya ta tun safe ta haukace, aka yi bugun duniyan nan take a ofis, kowa ba abin da bai yi ba. Mayun da ka sani mayun, wani ce sai an kai ta waye, sai an yi menene. Na zo wajen yan badarun na samu wani mayen gaske, shi ma ya ce ba za ta yi ba, sai ce amma bari ya zo. Wallahi tallahi da ba wani ɗan yaro ba a yi minti guda bai gyara ta. Da kansa ya dawo yana ce mun yaron nan fa na riga shi zuwa wajen da ya kai da shekara 6. Na ce ya ilimi ne, fadlillahi ne yu'tihi man yasha. Ya ce abun ya bashi mamaki, da hannu biyu ga yayi abun kikir kikir kawai sai ya mika masa, kuma shikenan ta gyaru. Wani yaron bai yi rana ba? To ashe dukkan mun nan da ka ga mun nan fa muna da rana, kuma kowa duk ran da ranar ta zo shine liman. Yi kowa akwai ranar da yake da shi, wallahi ba na jefarwa. Ya ga mutum haka kawai wata rana in ranarsa ta za ga kowa ya tsaya shi kadai ake kallo, ranarsa ta zo kenan. To kai ma ran da ranar ka ta zo shi kenan. To kada wani ya yi girman kai ya gani na isa. Ka isan ne zaka kai gyaran wayarka? Ka isan ne motar ka za ta ɓaci ka je a gyara ma? Ka isan ne sai an dafa ma tuwo ka ci? Ka isan ne ka kasa yin kaza, ka kasa yin kaza? Ina isa a wurinka? Babu isa. In ka isa kai komai. Ka isan ne kake zama wani ya dadara ma allura, kana ji kana gani?
Ina isan? Babu isa. Isa wani ya zo yana takama a gaban wani magabaci, ya ce ka gan ya ce na ganka. Farkonka ƙazanta ne dan maniyi ne. Ƙarshenka mushe ne, bunne kaza, yanzu kuma ɗan dakon kashi ne, a fasa cikinka kuma in ƙarya ake yi. Ina girman kan ana? Wani cikin magabata sai ya bari ran kasuwan garinsu sai ya ɗauko damin ice, babban mai kuɗi, sai ya biyo cikin kasuwa. La haula wala quwwata illa billah. Limadha taf'alu hadha? Qad agnaka Allahu an hadha. Ya Alhaji, ya kake haka? Yace uridu an adfa at-takabbura an nafsi. Yace ina so in cire girman kai ne a kaina. An ce, na ce an ce, ban tabbatar da ingancin abun ba. An ce Sheikh Usmanu Dan Fodiyo wajen da yake zama yake karantarwa, akwai wanda kullum in ya zo wucewa sai ya gaida shi. Ranar sai wanda ya zo wucewa bai gaida shi ba. Sai Sheikh Usmanu ya dan ji wani abu, yau ya zo wucewa watan bai gaida malam ba kenan. Sai ya ce to amma kuma ni a waye dan bai gaida ni ba? Sai ya ce a ja kira mutumin nan. A kira, sai Shehu Usmanu ya sauka akan kujera, sai ya kwanta rigingine, ya ce zo ka taka kirjina da takalminka ka wuce. Akaramakallah, ban isa ba. Yace zan sa amma duka anan ka taka kawai, na gaya ma shi abin da ya fi ma sauƙi. Ya rasa inda zai da ya dan taka sama sama ya wuce. Shine da Shehu ya tashi ya ce to an taka kama bakin gaishe da kai ba, kai abin da za ka yi. Yana so ya kauta girman kai akan shi. Haka mutum yana ta mammakalewa, yana ta gadara, yana ta mene, shi awa ne kan jama'a. Ciwon kai kawai in ya kama shi ba sai an taimake shi ba. Ciwon ciki in ya harɗe shi, in yayi kaza, mene amfanin girman kai jama'a? Allah baya son masu girman kai. Duk wanda ka gani, babba ne, ƙarami ne, mai kuɗi ne, mara kuɗi ne, kowa ka bashi darajarsa da kimarsa daidai da Allah ya bashi. An fahimta? Manzon Allah yana cikin mutane sai a rasa gane waye annabi, ko da saukin hali, mu'amala mai kyau, menene. Umar dan Khattabi yana tafiya da Mu'alla bin al-Jarud, sai wata tsohuwa ta tare shi tace kun ya kunna na'rifuka fil jahiliyyati Umairan, da sunanka Umair, tasgiri na Umar. Summa sirta ba'da Umairin Umara, summa sirta ba'da Umara amiral mu'minina, ittaqillaha ya ibn al-Khattab wanzur fi umurin nasi. Ta dinga masa wa'azi, sai mai raka shi ya ce wai haki ya amatillah, ya amatallah, faqad abkaiti amiral mu'minin, baiwar Allah kin banu kin sa shugaban mu'mine kuka. Sai ya ce kai ka san wace ce wannan? Wannan ita ce fa kaula wanda Allah ya saukar da aya saboda ita. Da za ta tsare ni a nan sai da yin azahar yayi in ce baba bari in je in sallah in dawo, ta sake tsare ni har la'asar in ce baba in je, ya ce har rana ta faɗi. In gane? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsohuwa tukub ta aika jikanta ko ɗanta ta ce ka ce annabi ina kiransa. Kawai sai ga annabi a gidanta. Assalamu alaikum, yau manzon Allah ka shigo? Eh, to bari in ga. Ta je ta musu gwate. Gwate fa, kai gwate abun daɗi ne in dai ba na nama ba. Ta ce kuma ina so ka mun sallah a gidan nan. Sai ya ce a wane wuri kike so? Ta ce can. Ya ce a kawo taburma. Aka kawo taburman kaba ta yayya mutse da ƙyar aka buɗe ta, sai an yayyafa mata ruwa aka samu ta kwanta. Suka yi sallah, manzon Allah ya addu'a ya tafi. To don Allah yau in ka isa ka ɗaga waya ka ce kana son shugaban ƙasa a gidanka, yau za ku sha ruwa da shi. Zai zo? Yi a to annabi ta kira wannan fa. Eh, zai zo? To ka samu nan nashi har ku yi magana ma ya kamo re. Ko ba ka ba ne jama'a? To ta kira annabi ya zo har gidanta kuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda rashin girman kai yana tafiya akan jaki, ya ga wani ya rage masa hanya. Su biyu suna ta taɗin su, ya rage masa hanya akan jaki. Annabi fa wanda Allah ya fiyu da shi tsakanin tafiya daga nan zuwa, in ji manzo Allah, tsakanin nan zuwa sama ta ɗaya tafiyan shekara 500. Aka yi sama har ta bakwai, har inda mala'ika Jibrilu baya wucewa, har ya je ya gana da Allah, har ya ga aljanna, har ya ga wuta, har ya dawo a cikin dare gari bai waye ba. Me Allah ba zai iya wannan ba? Amma manzon Allah yana sauƙin kai, a ci abinci da sahabbai, a yi menene, har da 'yan ƙananan yara manzon Allah yakan ci abinci.
Kun fahimta jama'a? In mutum yana girman kai, ya sani Allah bai son sa. Allah ka raba mu da girman kai. Allah ka raba mu da girman kai. An yi a zamanin Banu Isra'ila wani mai yawan bautan Allah, kamar yadda aka kawo kissar. Wanda bin Allah da yake da ke Banu Isra'ila, Allah ya hore musu giragizai. Duk yanda yake yawo sai girgije kansa kamar lema. Sai wani wanda wani niga sai ya ce, bari nima in shiga ƙarƙashin inuwan wannan bawan Allah in ɗan sha inuwa. Sai ya ji girman kai a zuciyarsa, sai ya kaddara wa ransa, in na zo mumirru tariq, shine hanya ɗaya ta yi nan, mararraba ɗaya ta yi nan, sai in yi kaman zan yi nan, sai in yi haka da gajimare na, sai in bar shi a cikin rana. Yana yin haka ya ga gajimare ya koma kan wancan nigan, shi kuma rana tana ƙona shi. Sai Allah ya gaya wa annabinsu cewa zai ƙona shi saboda girman kai. Kai da Allah ya ma wani niga ya zo ya ce zai ci albarkacin a ƙarƙashin ka, sai ka ce na gode wa Allah ne ma da har wani zai ci albarkaci na. Kai Allah tilasta shi kai baka? Ta haka mutum yake yi kansa. Wani yana bautan Allah yana gadara, sai ya ga wani niga yana ta sabon Allah, sai ya ce na rantse da Allah, Allah ba zai gafarta wannan nigan ba. Sai Allah ya ce oh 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 oh, wa yake yi wa Allah shishigi yana rantsuwa? Annabi ga ya musu, na ɓata aikin wannan, na gafarta wa niga. Karban aiki a wajen wa yake? Gafara a wajen wa yake? To haka kawai wani sai ya ga wani ya ce wannan nigan ka dan wuta ne, to zaka shiga wuta kai. Wa ga mashi dan wuta ne? Ai na ka ga ya shiga wutar, kaga ya gama da duniya bai tuba ba, kai kuma ka gama da duniya kana bin Allah. Mun fahimta jama'a? Allah ka shiga tsakaninmu da girman kai. Na'am.
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين.
Na'am. Bari sanarwa.
Alhamdulillah, wa Allah ta kai Allah rama. Za a zaga domin neman taimako kamar da aka saba insha Allah. Allah ta rawa ikon taimakawa.
Amin, amin. Ubangiji ta ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce musu ma za anzala rabbukum, menene ubangijinku ya saukar? Qalu asatirul awwalina, sai su ce tatsuniyoyin mutanen farko ne. Wa qalu asatirul awwalina naktatabaha fahiya tumla alaihi bukratan wa asila. Qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard. Kullum in an karanta musu ayoyin Allah sai su ce tatsuniyoyin mutanen farko ne. Ka san su abin da suke so, suna so su bata alkur'anin ne. To su masu fasaha da zalaka da komi ma sun kasa bata alkur'ani, balle na yanzu. Shi Allah yakan yi abunsa daidai da lokaci, na sha faɗa. Annabawa ma Allah ya turo su daidai da lokaci ne. Idan ka ɗauki Annabi Musa da Allah ya kawo shi lokacin mutanen 'yan sihiri ne, kowa ya iya sihiri. Sai Allah ya bashi mu'ujiza, idan sun jefa igiya ta zama maciji, shi kuma sanda ta haɗe nasu duka. Idan ya sa hannunsa a nan ɗin riga ya fita sai ta yi haske. Ya ɗauki sanda ya samu kogin Nil, Baharun Nil fa, kogin Maliya kenan ake cewa, yadda ka sai nan ya bushe ya tsaya ƙam, nan ya bushe ya tsaya ƙam, sai ga hanya da yashi ta bushe. Allah ya ce ku wuce. An gane? Ba wannan ba mu'jiza ba. Kwanan nan na ga wani ɗan Senegal ɗan rigima, wai shi ma zai je daki kogin Nil da sandarsa ya kafe ya wuce. Har ma yadda na yi kwamen na ce don Allah ka taimake mu ka yi mu gani, har yau bai ba ya gudu. Makarecin banza, makarecin wofi. In gane ko? Wannan ba mu'jiza ba? To kaga an kada su kenan. Da Allah ya turo Annabi Isa, sai ya turo shi lokacin da ake gadara da mai likitanci, kowa likita ne, kowa ya iya magani, ya iya warkarwa gwargwadon hali. Shi kuma da Allah ya sa ya bashi, idan aka haifi mutum kuturu, ba shi ne original kuturu ba, idan ya addu'a ya shafa sai yatsunsa su zama kyat.
Idan mutum aka haife shi a makaho, ba ma wanda ya makance ba, in ya shafa idonsa sai ido ya buɗu. Wai wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Duk abun da kowa ya ci, inda Annabi Isa zai shigo masallacin nan sai ya gama da duk abun da muka yi su da shi. Kai ba wannan ba, inni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfuku fihi fayakunu tayran bi idhnillah. Yana samun laka, in yayi tsuntsu sai tsuntsu ya tashi da izinin Allah. Kuma ba bagoro yake yi ba, ba kyafa yake yi ba, ba baru yake yi ba, ba hasbiya yake yi ba, ba jandaure yake yi ba, ba jajjalu guje yake yi ba, ba malam kokiyo yake yi ba. Wanne yake yi? Jamage yake yi. Saboda jamage yana da nono, jamage yana da haƙori, jamage yana dariya, jamage yana haila. Shi yake yi. Benan ba ma, Annabi Isa yana tada matacce ma. Ai ƙarshen likitanci kenan ko? In aka ce mutum ya mutu, likita ya tashe shi, akwai likita sama da shi ne? Eh, da wani ya mutu an ɗebo shi a makara, sai wani ya ce yanzu Isa za ka yi tada wani? Ya ce da izinin Allah. Ya ce to tada shi in yi imani. Nabi Isa ya roƙi Allah, sai ga makara tana motsi, aka jefar da ita, gawa ta duro ta kunce kanta. Ya ɗauki makaran ya komar da shi gida, ya ɗauki kayansa ya tafi kasuwan kauye. An fasa mutuwar. Ina likitan tito? Kai kana cewa ka warkar, shi ko ya ce ya tada wanda ya mutu. Waye a gaba? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shi kuma da Allah ya turo shi ya kawo shi lokacin masu fasaha, iya magana. Balarabe in ya dinga ma magana, Balarabe yanzu sai ya zauna ya maka baiti guda 100 mai karewa da harafi ɗaya, kai kuma sai ka yi kwana 100 baka haddace ba. Allah ya ba wa Larabawa basira na ƙarshe. An gane ko? Idan suka yi zambo, idan ka taɓa wani, in yayi waƙa ya ɓata 'ya'yan gidanku, kabba mai aurensu. Wani sai da ya tara 'yan mata 12 a gidan saboda mawaƙi ya ɓata su. Sai da ya bari wata ranar ran kasuwa ya haɗa girki, ya haɗa wani mawaƙi, da ya je bakin kasuwa ya waƙe 'yan gidan, ba wacce ta kwana, duk sai da aka aure su. Kaga mahaukata kenan. Mun gane ko? To sai manzon Allah ya zo da Qur'ani, sun buga sun buga, baiwar Qur'ani tafi nasu. Kaga manzon Allah ya kada su kenan. To yanzu inda za a aiko wani annabi, sai dai zo da dala. Ko ba ka ba ne? In yafi kowa dala za a saurare shi. Ah, yanzu an ce aka ce ga wani yanzu ne wani annabi ne ya zo, duk wanda ya imani yana da dala 20,000, waye ba zai imani ba? Da musulunci ya yi baki da yawa. Dala 20,000, kana jin yanzu nawa ne? Kowa ya yi imani malam. To Allah ya ganar da ku. To haka Allah yake yi lokaci bayan lokaci, sai a turo wa mutane daidai da yin da suke. Au shi ne su an ce musu me Allah ya sauka da su ce ai wannan tatsuniyoyin mutanen farko ne. Aka ce a to ku zo da irin tatsuniyoyin mana inda gaske kuke yi, alhalin kuma ƙarya suke. Allah ya ce wannan illan suna yin ta ne saboda me? Liyahmilu awzarahum.
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama, dan su ɗauki zunuban su cikakku a ranar tashin alkiyama. A wani wajen wasu malamai suka ce an ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzaril ladina yudillunahum bighairi ilm, da kuma wani sashi na zunuban waɗanda suke batarwa ba da ilimi ba, ma'ana akan jahilci. Sai suka ce min ɗin nan tabi'idiyya ne, za su ɗauki nasu, Allah ya ce cikakke na waɗanda suka batar wani sashi. Amma wasu malamai kuma suka ce wannan min ɗin bayanin jinsi ne, Ma'ana za su ɗauki nasu cikakke, za su ɗauki na waɗanda suka ɓatar cikakke. Suka kafa hujja da ayan Alƙur'ani cewa wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. Kaga za su ɗauki zunubi da wani zunubin daidai da nasu, kaga cikakke irin nasu kenan. Duk wanda ya ɓatar da wani, to sai an bashi zunubin batansa da batan wanda ya yi wa wani ranar tashin alkiyama, kuma a ritsa shi a ce waye ce yayi. Kaman yanda kuma wanda ya shiryar da wani haka shi ma. Yanzu kaman azumi ne, yanzu yau in ka kai azumi, ya aka saya ka samu kofin kunu biyar, ka ba wannan ɗaya, biyu, uku, hudu, mutum biyar ko, to yau ka yi azumi shida kenan kai kadai. Ka duba fa dan Allah gara ba sa bala. Azumi shida kai kadai. Ko dibino ka bayar haka ne, dibino ɗaya, biyu, uku ko, to kana da ladan azumi. Shinkafa ka bayar, ruwan ti ka bayar, ruwan sanyi ka bayar, kankara ka bayar, duk wa'annan abubuwa dai abu dai na buɗe bakin ka bayar, ka samu ladan wannan azumi. Kuma shi wancan fa ba a rage nashi ba, nashi na nan. Kai kuma to wani ashe a rana ɗaya wani zai iya yin azumi 100. Ƙwarai da gaske, irin wanda Allah hore musu nan. Wani zai zo da ko take away malam sama da 100 a zo a baya duk a ci, azumi nawa yi? Wannan rahmaniya ne ta Allah. To yanda ake ɗaukan zunubi haka ake ɗaukan lada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi baki, yace banda abin da zan ɗauke su, wa zai sauki baki na? Kowa ya shiru. Ya wani je gida ya ɗebo abinci ya kawo, sai wannan ma ya je ya kawo, wannan ma ya je ya kawo, sai ya ce man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu. Kenan shi wanda ya fara kawo wannan yana da lada, duk wanda ya kawo bayansa sai an bashi lada kafin a ba wancan, ba tare da an tauye musu lada ba. Mun gane jama'a? To shine Allah ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah. Za su ɗauki zunubin ɓatar da mutane cikakke ran kiyama. Wallahi mutum ya kiyaye ɓar da mutane jama'a. In gane, ba wanda mutane suke sauraro sama da malamai. Wallahi tallahi malamai in ba su ji tsoron Allah sun gaya wa mutane daidai ba, sun shiga uku. Idan malamai ba su ji tsoron Allah mutane abin da yake daidai ba, sun shiga uku. Ya ce mun wallahi tallahi ɗana na ga Allah. Na ce wallahi tallahi baba baka gan shi ba. Ya hayayyako mun da na ga dattijo ne na bar shi a gindin bishiyan tsamiya muna jiran mota, sai ga ni da shi muna kokowan hawa Delta. Wanda ya ga Allah da wanda bai ga Allah ba suna kokowan hawa buhuna za a cago cikin gari. Wallahi rantse mun yake ya ga Allah, ni ko na san wallahi bai ga Allah ba. Allah zai ganu? To kaga batar da shi aka yi. Kai, Allah sauwake, Allah sauwake. Ina jin wani malami yana wa'azi, da ina da kasadin iri mai zaren nan, ya ce wai a ce mutum yana ganin Allah ya gan shi ido da ido kana musawa, wai har ka ji mutum yana ce maka wai annabi Musa ma bai ga Allah bai ce annabi Musa yana da wuridi ne da zai ga Allah? Kai ma Musa ba ka da wuridi zaka ce zaka ga Allah, ba gashi ka suma ba. Ma mu muna da wuridi muna ganin shi. Yanzu ya fi annabi Musa kenan? Wani wuridi kake da shi kai? Allah da ya magana da annabi Musa, annabi Musa na jin maganan Allah, kai da wa Allah, kai yaushe Allah ya magana da kai? Wani kana cewa wai annabi Musa bai da wuridi, wuridin wa? Kaga wannan bata ne, wannan bata ne. Ko ka ji mutum yana rantse maka da Allah wai ya je Madina ya yi sallama, manzon Allah ya fito ya bashi hannu sun gaisa a kabari. Ka ji fa don Allah mala, kai shegiyar ƙarya mala. Ko manzon Allah ya fito a kabari wai ya sallama, manzon Allah ya fito wai ya bashi, wai sun gaisa wai. Saboda kai dan waye kenan? Kai yanzu in manzon Allah zai fito a ga hannunsa, ai duniyan nan, ai manzon Allah ba zai koma kabarin ba, sai an fito da shi. Amma kai ne har manzon Allah ya fito ku gaisa ya koma. Muna gaya mutane su yadda.
Dan tsiya. To wannan ba addini ba ne. Wallahi tallahi, wannan asalin ciwa-ciwa da damfara, to wannan shine. Ko ga mutum yana sallan janaza, ya koma sahu baya. Akramakallah, ya muka kai haka? Annabi ne na ga yazo zai sallace shi, yasa na dawo cikin sahu. Watan duk ku ba ku da ido, shine mai ganin idon annabi. Duk ba ku da ido, shi nake ganin idon annabi. Sauke. Allah ya ganar da mu gaskiya. Lokaci yayi, za mu tsaya anan. In Allah madaukacin sarki ya kai mu gobe, za mu rufe insha Allah ta'ala.
To alhamdulillah, ta'ala nuna mana gobe lafiya, kuma kamar yadda aka ajiye, insha Allah Allah ya kai mu gobe da lafiya ne za a rufe shi wannan tasiri da muke sauraro. Kamar da kuka sani, na fara shi tun farkon wannan wata mai albarka. Tana nuna mana ana ce za a rufe gobe. Wannan baiwa ce ta wuce ya ba dama muka kai wannan lokaci. Sannan kuma kada mata, bayan sallar Juma'a ne da Allah ya kai, ba kamar bayan lasar ba kamar da aka saba. Da fatan Allah ta ya kyakkyawan sakayya malam, Allah ta ya fi yawa, Allah ya.